العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Darasi na 16 a ci gaba da karatun littafin Al'aqidatul Wasitiyya, wallafar Shekul Islam rahimahullahu ta'ala. A yau muna 18 ga watan Rajab, daidai da 18 ga watan Rajab, hijira tana shekara 1444, daidai da 9 ga watan biyu miladiya 2023. Idan ba manta ba, za mu tashi faslun: wa qad dakhala fi ma dhakarnahu min al-iman billah al-iman bima akhbara Allah bihi fi kitabihi wa tawatara an rasulihi wa ajma'a alaihi salafu al'umma. Wannan sabon fasli ke da wanda Shekul Islam zai bayani a kai. Mali ce wa kad dakhala, haƙiƙa ya shiga, fi ma zakarnahu, a cikin babin abin da muka ambata, min imani billahi, na yin imani da Allah. Yana shiga a wannan babin al-imanu bima akhbara Allah bihi fi kitabihi, yin imani da abin da Allah ya ba da labarin shi a littafin shi, wa tawatara an rasulihi, kuma ya yadu, riwayoyi suka zamanto sun yadu da wannan abin daga Annabi alaihi salatu wassalam, wa ajma alaihi salaful umma, kuma magabata na al'umma kansu ya haɗu sun yi ijma'i a kan shi. Min annahu, na cewa subhanahu fawqa samawatihi, min annahu, na cewa Allah madaukakin sarki, fawqa samawatihi, yana saman samman shi, ala arshihi, ya ɗaukaka sama al'arshin shi, aliyun, maɗaukaki ne, ala khalqihi, akan halittun shi gaba ɗaya. Amma wa huwa subhanahu, sai dai shi Allah madaukakin sarki, tare da cewa ya ɗaukaka sama al'arshi, ma'ahum, yana tare da bayin shi, aina ma kanu, duk inda suka kasance. Ya'lamu ma hum amilun, ya san abin da su bayin nan ke aikatawa. Wato wannan matsalar, abin da Shekul Islam za ya yi takariri ko kuma zai tattaunawa a kai shine imani game da ababe guda biyu. Na ɗaya, yadda da sallamawa cewa Allah Maɗaukakin sarki da zatin shi ya ɗaukaka a sama, yana saman sammai guda bakwai, ya ɗaukaka sama al'arshi. To amma kuma wannan ba zai hana ba cewa yana tare da kai ta ɓangaren yana jinka, yana ganinka, yana sane da kai, ba abin da zai ɓuya da gare shi. Amma shi da zatin shi sama yake. An fahimci wannan? Wannan aƙidar kuma shi ne abin da ya tabbata a Ƙur'ani, sannan kuma ya tabbata hadisai ingantattu daga Annabi alaihi salatu wassalam, sannan kuma abu ne wanda yake a kan shi magabata as-salaf. Idan aka ce magabata, karnukan nan guda uku su ne asali: sahabbai, sai ɗalibansu wanda su ne tabi'ai, sai tabi'ut tabi'i. Dukkansu aƙidarsu abin da take a kai, shi Allah da zatin shi, Allah da kanshi yana saman sama, amma ilimin shi da ganin shi da jin shi ya kewaye komai. Kiran ba za ka ce Allah da zatin shi yana ko'ina ba, wannan kuskure ne, ya ci karo da Ƙur'ani, ya ci karo da hadisan Annabi alaihi salatu wassalam, ya ci karo da aqidar da magabata suke a kai. Allah da zatin shi sama yake, amma ilimin shi, sanin shi, ganin shi, jin shi ya kewaye komai, ba abin da yake buya daga gare shi. Wanda kusan a babin da ya gabata a baya, ko kuma a bayanan da suka gabata a baya a cikin littafin, Mala ya tattauna muna matsalar cewa Allah sama yake. Muka karanta ayoyi a cikin Alkur'ani mai girma, da muka zo akan hadisai kuma Mun karanta hadisai daga Annabi alaihi salatu wassalam wanda suke tabbatar da cewa Allah yana sama. To amma kasantuwar shi a sama ba zai sa komai ya buya gare shi ba daga cikin bayin shi. Shi yasa ya ce wa huwa subhanahu ma'ahum aina ma kanu. Allah madaukakin sarki yana tare da su, wato da ilimin shi, da jin shi, da ganin su, da ganin shi. Shi yasa Imam Malik, kamar yadda Abdullahi ibn Imam Ahmad ya rubuta cikin As-Sunna, yake cewa Allahu fis samai wa ilmuhu fi kulli makan. Allah dai sama yake, amma ilimin shi yana a ko'ina. Haka idan ka ɗauki littafin mai risala, risala ta fiqh da ake karatu a zaure, ya ce wa annahu fawqa arshihi al-majid bi dhatihi, shi Allah da zatin shi yana saman sammai guda bakwai. Wa huwa fi kulli makanin bi ilmi, amma Allah yana ko ina da ilimin shi, wato ilimin shi yake ko ina, ya kewaye komai, amma shi da zatin shi yana sama. Sai ma ce kama jama'a baina zalika fi qawlihi, kamar yadda a aya ɗaya Allah ya haɗa tsakanin waɗannan ababe guda biyu, shine ma da ya ce kama jama'a baina zalika fi qawli, kamar yadda Allah ya haɗa tsakanin waɗannan ababe guda biyu a cikin magana shi da yake cewa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard. Allah shine ubangijin da ya halicci sammai bakwai da ƙasa bakwai fi sittati ayyamin, cikin yini shida. Summa bayan wannan istawa ala al'arsh, ya ɗaukaka saman al'arshin shi. Kenan nan ayar ta tabbatar da me? Cewa Allah sama yake, ya ɗaukaka saman al'arshin shi. To kuma sai ya ce ya'lamu. To ka riƙe tun daga nan da kyau, kaji zance ilimi ya fara. Ya'lamu ma yaliju fil ardi, bayan yana can saman al'arshi, amma ya san duk abin da yake shiga a cikin ƙasa, ilimin shi da kewaye da abu. Wa ma yakhruju minha, da kuma abin da zai hito daga cikin ƙasa. Wa ma yanzilu minas sama, da duk abin da zai sauko daga cikin sama. Wa ma ya'ruju fiha, da kuma duk abin da zai haurawa ya je sama. Sai ce wa huwa, shi Allah, ma'akum, yana tare da ku, aina ma kuntum, a duk inda kuka kasance. Sai ce wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai ganin abu, Allah mai masani ne, mai gani ne game da duk abin da kuke aikatawa. Kenan me ma'anar wannan aya? Farkonta ya tabbatar da cewa yana sama, amma kuma yana tare da ku duk inda kuke da ilimin shi. Shi yasa ya ce ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha. Kuma ya cike ayar da ɗaya daga cikin ma'anonin rububiyya, shine mai gani. Yace wallahu bima ta'maluna basir. In ka fahimci ayar da kyau, shikenan, baka da wani sauran shubuha ko kuma sauran wata rigima wanda zaka sa kanka a ciki. To sai Shaykhul Islam ya ce walaysa ma'ana qawlihi wa huwa ma'akum, ba wai ma'anar maganar Allah da ya ce wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku, ba ma'anar maganar ba ita ce annahu mukhtalitun bil khalqi, cewa Allah yana cakuɗe da bayi, wato shi da zatin shi yana cakuɗe da bayi. Wanda wannan ita ce mugunyar aƙidar da 'yan bid'a suke tarbiyyantar da al'umma. A koya maka cewa yan ce ma ina Allah yake, ce yana ko'ina. To ma'anar yana ko'ina, wato yana cakuɗe da bayi kenan, yana cakuɗe da bayi kenan. Shi yasa muka ce malaman sunna suka ce wannan magana magana ce ta kahirci. Mutum ka ce Allah yana ko'ina da zatin shi, wannan kufur ne. Sai dai so da yawa abin da yasa malamai ba su kahirtar da musulman da ke gayin haka, saboda jahilci ko kuma wani shi mabiyi ne kawai, wani malami ne tsatsaga mai aƙidar. Wa illa wannan aƙida ce wadda ba ta da asuli a musulunci, daga baya ta shigo. Shi Allah yana sama, amma ilimin shi yana ko'ina, ganin shi yana ko'ina. To kenan da ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum, ba yana nufin mukhtalif bil khalqi ba. Shi Allah zaka ji malaman sunna cikin aqida zaka sun ce ba'inun min khalqi, yana rabe da bayin shi. Me ba'inun min khalqi? Shi bai cikin bayin, bayin ba su cikin shi. Wanda wannan kaga shi kuma yana rusa ne aqidar ɗan wahdatul wujud, masu cewa komai da ka sani su ce komai Allah ne, ko kuma ɗan aqida ta hululi, masu cewa Allah yana sauka a cikin bayi, wanda tushen wannan aƙida asali Kiristoci suke da ita.
Waɗansu sukan ce Allah ya sauko ne cikin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ko kaga fasto yana ta sai ya faɗi, sai ya ce Allah ne ya sauko cikin shi ya bashi saƙon kaza da kaza da kaza, sai ga an bi shi. To asali daga Kiristoci take. To masu kiran kansu sufaye gulatu ɗinsu, su masu suka shigo da ita a musulunci, sai a ce komai Allah ne. Wannan maganar tun ana karanta ta a littattafai kana mamakinta, har ka fara jin labarin ta waɗansu ƙasashe can wanda suke nesa, har ga ta yanzu ana yi da yaren da kake yi, har ga ta yanzu ana yi da yaren da kake yi. Musamman yanzu a wannan lokaci, ni ban ga mahaukatan sufaye ba a nan Afirka ta Yamma kamar na Ghana. A 'yan Ghana daga cikinsu masu aƙidar wahdatul wujud ba wani kwale-kwale da suke. Ya kai suna waƙa su ce kowa Allah ne, su kira wani su ce shi ma Allah ne. Haka waɗansu ɗari da aka samu a ainihin Najeriya da sauransu. Kenan wannan zai nuna maka muhimmancin karatun mai karatun aƙida. Can da da ba a jin waɗannan maganganu, me yasa ba a jin su? So da yawa duk inda karatu ya girku ko aka shaƙe bid'a da karantarwa, to ko mutum yana da sai dai ya laɓe ya ɓoye, ba ta bayyanuwa. To amma da an ga an yi raunin karantar da aƙida, to sai ga bidoyi suna bayyana. Yoda bidoyin da aka yi zaman cashewa, bidoyi ne wanda idan ka kwatanta su da wahdatul wujud babu ma kiyasi kansu, to su ma ba su tsira ba, balle ka bayyana da wahdatul wujud. Addu'ar zanen suna ta bakin gida aka yi ta rigima da kai, wannan bai tsira ba, ka isa ka ce kai Allah ne? Kuna fahimtar matsalar? Ƙaramar bid'ar ma an ɗaga mata ƙafa, ballantana a zo ga ta tsaka tsakiya kuma ta can ƙololuwa. Amma idan an waye gari mutane sun ga cewa yanzu raddi ga ɗan bid'a wani ɓata lokaci ne, a fitina ne, a yanzu kowa ya gane, ai ba sai an yi bayanin aƙida ba, yanzu kawai a damu da nahau da sarfu ko zamantakewa aure, to al'umma ta ɗauki hanyar lalacewa kenan. Yace fa inna hadha la tujibuhu al-lugha, cewa huwa ma'akum aina ma kuntum, ma'anar shi ba shi ba ne Allah yana cakuɗe da bayan shi. Kuma fa inna hadha, fahimtar wannan, la tujibuhu al-lugha, lugha ba ta wajabta shi, kamar lugha ba ta hukunta cewa in an ce wa huwa ma'akum ma'anar shi shine yana cakuɗe da ku, lugha ba ta nuna wannan. Sai ce huwa khilafu ma ajma alaihi salaful umma, kuma ya saba wa ma ijma'in magabata da suka gabata, ya saba ma ijma'in magabata da suka gabata. Al'ajurri yana faɗa a cikin ash-shari'a yake cewa fa in qala qa'ilun, idan wani mai cewa ya ce fa ma ma'ana qawlihi, mecece ma'anar maganar Allah da yake cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, ya ce qila lahu, za a ce mutum abin da ake nufi ilmuhu ma'ahu, ilmin Allah ne yake tare da bayi, wallahu ala arshihi, amma shi Allah da zatin shi yana ya ɗaukaka sama ala arshin shi, wa ilmuhu muhitun bihim, ilmin shi yana kewaye da bayin. Yace kaza fassarahu ahlul ilmi, haka malamai mailmanta suke fassara aya. Sai ya ce wal ayatu, ita ayar da kanta, tadullu awwaluha wa akhiruha ala al-ilmi, farkonta da ƙarshen ta duk yana nuni ne zuwa ga ilimi. Wa huwa ala arshihi, kuma Allah ya ɗaukaka kan al'arshin shi. Yace hadha qaulul muslimina, in dai musulmai kake neman aqidar su, to wannan ita ce aqidar su, cewa Allah madaukakin sarki yana sama amma ilimin shi shi ya kewaye komai. Sheikhul Islam ya ce wa khilafu ma fatara Allah alaihi al-khalq, cewa ɗaukar ma'anar huwa ma'akum aina ma kuntum, cewa ma'anar shi yana cakuɗe da bayi, ya ce wanda ya saba ba ma asalin halittar da Allah ya ƙaga bayi a kanta. A fitirar mai hankali ya san da Allah baya cakuɗe da mutane, wanda ma Allah yana sama. Shi yasa zaka ji zuciyarka take hararo ma da an kira sunan Allah, zuciyarka sama take hararo maka, zuciyarka sama take hararo maka. Shi yasa idan mutum ya shiga tsanani za ga sama yake kallo, kuma sama yake daga hannayen shi zuwa. Wannan duk dai ya nuna maka cewa Allah madaukakin sarki a sama yake. Kuma in ka haɗu da yaro ƙarami ma wanda ba an saka mai wani sabon tunani ba, yana kan fitara, da ka tambaye shi Allah yana yi, da kai tsaye zai ce maka sama, saboda akan wannan Allah ya ƙagi halittar shi ta dace da fitarar shi. Sai ma ya ce balil qamaru, Bal alqamar, malai ce a kama ɗauki alqamar wanda shine wata. Kaga ayatun min ayatin lahi, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Min asghari makhluqatihi, yana daga cikin mafi karamci daga cikin halittun Allah. Kuma wa huwa mawdu'un fis sama, shi wata yana aje ne a sama, amma duk da haka huwa ma'al musafiri, zaka gan shi yana tare da mai balaguro, wa ghairil musafiri, yana tare da wanda ma bai nan ga balaguro, aina ma kana, duk inda ka kasance, aina ma kana, duk inda ya kasance. Ka tuna lokacin kana yaro, ba mamaki wannan ya taɓa faruwa gare ka. A lokacin da ka fara lura da in kana tahiya kamar wata biyu da ke yake, me yake faruwa? Sai ga mutum ya ɗan yi tahiya sai ya tsaya, ce to in na yi tahiya watan nan ya tahi, in na tsaya shi ma ya tsaya. To za ka ji mutum ya ce ina tahiya wata na tare da ni. To da ya ce yana tare da ni, shi yana nuhin da jikin shi da nashi gogayya suke da juna. Sama shi wata ɗin yake, amma duk inda kai za ka kama yana biye da kai ne. Mai balaguro haka yake gani, wanda yake zaman gida haka yake gani, mai tahiya ga yana tahiya tare da shi, in ka tsaya kaga ya tsaya tare da cewa ƙaramar halitta ce daga cikin me, daga cikin halittun Allah. To sai aka ce wata yana tare da kai a cikin balaguro, ko yana tare da kai a zaman gida. Tare da kai ɗin da aka ce, wato shi yana sama, amma yanayin halittar da Allah ya mishi ne kake ganin kamar ko da yaushe ne kamar dai yana biye da kai ne. To idan ya zama to karamar halitta a iya fahimtar wannan game da ita, to walillahi masalul a'la, qiyasul aula ne malam zai Allah shi cancantar a fahimci wannan da gare sama da a ce wata karamar halitta. Wato ba cin karo yanci Allah yana sama, babu cin karo tsakanin wannan da ce Allah yana tare da kai da ilimin shi ko da jin shi da ganin shi. Shi da wanda malai yake so ya tabbatar maka. Kuma ko a yare na al'ada za ka iya ce mutum muna tare da kai, ba kana nuhin jikinku na gogayya ba. Mutum zai iya kira ka daga Cana misali, ya kuma kana nan kuna hira, zai kashe sai ce muna tare wani. Me muna tare? Har tura ce suka wani ensemble ana tare ko? Ai ba yana nuhin kuna tare ba, jikinka da nashi, zatinka da nashi kuna gogayya, ba ma kasa ɗaya kuke ba yanzu, amma kuna tare ko dai a soyayya ko a tunani ko a ra'ayi da sauransu. Shi ne ma'anar kuna tare ɗin. To kalmar tarayya a Larabci ko a Hausa ko a duk wani yare ba ko da yaushe take nuna cakuduwa ba. Shi ne ma da yake so ya nuna maka. Wa huwa subhanahu, Allah madaukakin sarki da ya tsarkaka, fauqa arshi, yana sama a arshin shi, raqibun ala khalqihi, amma mai kiyayewa ne akan bayin shi, yana kiyaye da su duk abin da yake kai da kawowa da gudana, Allah yana kiyaye da shi. Muhaiminun alaihim, sannan kuma mai shaidu ne akan su. Almuhaimin shine ash-shahid, mai shaidu ne akan ainihin halittun shi. Ibn Abbas, kamar da Ibn Kathir ya kawo daga gare shi, yake cewa al-muhaimin ay ash-shahidu ala khalqihi bi a'malihi, mai shaidu ne akan bayin shi akan ayyukansu da suke aikatawa. Sannan muttali'un alaihim, mai leƙowa ne akan su, ila ghairi dhalik. Al-ittila shine hange, gani, an fahimta? To wato Allah mai gani ne akan bayin shi, ila ghairi zalika, zuwa abin da ba wannan ba, min ma'ani rububiyyatihi, na ma'anonin da rububiyyar shi ta kumsa. Kalma ay ar-rabb, rububiyya tana da ma'anoni. To ma'anonin ta kumsa yana daga ciki akwai ji. Duk abin da bayi suke, to Allah yana jin su. Yana daga cikin su al-ilmu, sani. Yana daga cikin su albasar, gani. To wannan duka Allah madaukakin sarki ya kewaye bayan shi da su. Sai ce wa kullu hadha kalam, duk ita wannan magana, alladhi dhakarahu Allah, wanda Allah ya ambata, min annahu fawqa al'arshi, na cewa shi Allah yana saman al'arshi, wa annahu ma'ana, da kuma cewa shi Allah yana tare da mu, duk maganganun guda biyu haqqun ala haqiqatihi, kowace gaskiya ce kuma tana nan akan haƙiƙarta. La yahtaju ila tahrifin, lamarin bai buƙata zuwa ga tahrifi, wanda shi ne in ba yake ce ma tawili. Lamarin bai buƙata zuwa ga bata ma'anar da karkatar da ita, sai dai Walakin yusanu an dhunun al-kadhiba, sai dai ana tsare Allah madaukakin sarki daga zato wanda yake da ƙarya. Wato kai a matsayinka na musulmi, abinda ƙwaƙwalwarka za ta iya hararo ka, za ta iya hararo ma, to za ka tsare girman Allah daga wannan. Wato ba ka yadda wani tunani mummuna ya shiga ma ƙwaƙwalwarka game da Allah har ka yi tsammanin to yadda ka hango haka Allah yake. An fahimta? Idan aka zo ana maka bayani cewa Allah yana sama, kar ka yi ƙoƙarin wai sauwar to yaya Allah zatin shi yake, ko yaya halittun shi yake, to a sama ɗin yaya ya daidaita, ko yaya ya ɗaukaka sama al'arshi. Wannan yusana an dhunun al-kadhiba. Kar ka bari hankalin ke maka wannan tunani. Shi yasa malamai suke cewa an hana mutum tunani game da Allah madaukakin sarki. Ka yi ƙoƙarin wai kai tunanin wai yaya siffofin Allah suke. An hana ka wannan tunani. In tunani kake so, kore tunaninka kan halittun shi. An fahimta? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ayoyi ga sunan barjat har a cikin kawunan. To kenan zaka tsaya kai tunani kan wannan, zaka yi tunani game da ayoyin Allah da halittun Allah, wannan zai ƙara maka imani. Amma zauna kai kirda don siffofin Allah, ka ce kai zaka so ka gano a ƙwaƙwalwarka yaya Allah yake, to wannan zai kai ka ne ga kahirci. Shi yasa sai aka hana ka wannan. Wancan kuma na farko shine tunani game da ayoyi, sai aka buɗa maka ƙoyoyin shi. Shi yasa zaka ji Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayat li ulil albab. Saboda mai dan kai tunani, wannan tunanin zai ƙara maka imani. Ka kalli yadda sama take, ko yadda tahiyar rana take, ko yadda yanzu ko da dabbobi ma, musamman idan kana da ilmukan da suka shafi ɓangaren dabbobi, in ka ɗauki rayuwa guda ta wata daga cikin dabbobi, za ga ababen al'ajabi da mamaki masu ɗimbin yawa a kai. To kaga wannan duk zai ƙara maka me? Zai ƙara maka imani. An fahimci wannan? Shi yasa duk abin da hankalinka zai hararo ma na ƙoƙarin cewa ga yadda kaifiyar siffa Allah take, to Allah ala khilafi zalika, sabanin haka yake. Ba ka ma iya hararowa. Kamar yadda muka sha muka ce yanzu a jikinka, a ranka tare da kai yake, amma ba ka yi tunani game da shi. Ka ce ka gano wai a cikin jiki ma ina ne rai yake, wai shi ran nan mai kabri ne, a'a likid ne, ruwa-ruwa ne, a'a iska ne, baka sani ba, kuma cikin jikinka yake, amma ya ganin kwakwalwarka. Sai ma da ya ce mithli an yudhanna anna zahira qawlihi fi as-sama'i anna as-sama'a tudhillu aw tuqillu. Yace mithli, kamar misalin an yudhanna, mutum yayi tsammani, ayi tsammanin cewa zahirin maganar Allah da ya ce fi samai, ba Allah ya ce amintum man fi samai ba, ko am amintum man fi sama? To fi sama'i, a cikin sama. To kada mutum kai tsammanin wai zahirin ayar da ta ce Allah yana sama, kai tsammanin cewa annas sama'a tudhillu, cewa ita sama ta yi mai inuwa ne. An fahimta? Kamar sama ta lulluɓe shi ta saman shi. Aw tuqilluhu, ko kai tsammanin ita saman ita ke ɗauke da shi. An fahimci wannan? To duk ba haka ake nufi. Mala ya ce wa hadha batilun bi ijma'i ahli al-ilmi wal iman. Wannan magana ce ta banza, magana ce wadda ba daidai ba ce, da ijma'in duk masu ilimi da kuma ijma'in duk masu imani. Sama ba za ta yi ɗaukar Allah ba, saboda Allah shi ke riƙe da ita. Ba shi yasa ya ce ba wa yumsiku sama'a, Allah shi ke riƙe da sama ɗin. Kenan ya ce ma Allah yana sama, kada kai tsammani ita saman ke ɗauke da shi ko ta mishi inuwa. Wannan abu ne wanda yake batil, ba tabbatacce ba ne, abu ne wanda yake ƙarya ce rusassa. Musulunci bai yarda da wannan ba, bai dace da girman Allah ba, masu imani ba za su yarda da wannan ba. Ya ce fa inna Allah qad wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kursiyin Allah kadai ya yi wace sammai da ƙasa. Saboda kenan in ka kwatanta sama ba komai bace in an kwatanta ta da kursi. Mun gayi a baya ai hadisai sun tabbatar da girma na sama da abin da ya shafi girman kursi da abin da ya shafi girman al'arshi, wanda annabi yake cewa in ka ɗauki sammai guda bakwai ɗin nan, in ka shefa su kan kursi, Kamar misalin ka zo daji ka cire zoben ka kashe wa, ko ka samu wata babbar abun nan garkuwa ka jefa zobe a kai. A wannan mi za ta ci? Abin da za ta ci ba wani abu ne ba. To haka kursi ya yi sammai guda bakwai abin nan girma. Wa huwa yumsiku samawat, kuma Allah shi ke riƙe da sammai guda bakwai din, wal arda, da kuma ƙasa, an tazula, na kada a waye gari sun gushe. Shi yasa Allah ya ce wa yumsiku samaa, Allah shi ke riƙe sama, an taqa ala al-ard, dan kada ta faɗo akan sama, akan ƙasa. Wannan duk yana faruwa ne illa bi iznihi, da izinin Allah. Wannan wato bai daga faruwa da kuma illa bi iznihi, sai da izinin Allah. To ka duba yadda muke sabo da yadda ake abubuwan da Allah bai so. Da Allah ya rama kawai sama ta farko kawai zai sako muna, sai ta haɗe da ƙasa, shi ke na wuce wuri. To amma duk da haka za ga ɗan adam akwai kankan ba. Wa min ayatihi, ko Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah, an taquma as-sama'u wal ardu bi amri, sama da ƙasa su tsayu da al'amarin Allah. Kenan Allah madaukakin sarki shi ke tsaye da sama, shi ke tsaye da ƙasa. Wannan shi ne ƙarshen wannan fasuli ɗin, kuma ne kamata mu kwana saboda darasin sunan da sai. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.